Shugaban Amurka Donald Trump ya nuna yiwuwar dakatar da yaƙi da yake yi da Jamhuriyar Musulunci ta Iran bayan kwashe sama da kwanaki 10 ana gwabza ƙazamin fada, abin da ake ganin kamar ƙasar Amurka ta fara hangen rashin nasara ne. Shugaba Trump ya bayyana hakan ne a wani jawabi da ya gabatar a daren Litinin, inda ya nuna yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin da ƙasarsa ke yi da Iran da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan jawabi ya zo ne lokacin da shugaba Trump ke fuskantar suka a cikin gida, inda kaso mai yawa na Amurkawa ke nuna rashin goyon baya ga wannan yaƙi. Trump ya ce duk da turjiyar da Tehran ke nunawa, Amurka na duba hanyoyin sasanta rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu domin rage tashin hankali a yankin. Sai dai ƙasar Iran ta yi watsi da wannan tayi na ƙasar Amurka, inda ta ci gaba da zafafa hare-harenta da makamai masu linzami akan sansanonin Amurka da ƙasar Isra'ila ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Masana harkokin diplomasiya sun bayyana cewa wannan jawabi na iya nuna cewa Amurka na fuskantar matsaloli wajen cimma nasara a yaƙin, ko kuma rashin goyon baya daga jama'ar cikin gida ya tilastawa shugaba Trump duba yiwuwar dakatar da farmakin sojin kai tsaye. A cikin gida, rahotanni sun ce kaso mai yawa na Amurkawa na nuna rashin jin daɗi game da yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya, musamman ma a yankunan da rikicin ke iya shafar tattalin arziki. Wannan na iya zama babban dalili da ya sa shugaba Trump ke son kawo matakin sasanci cikin rikicin domin dakatar da ayyukan soji a Iran. Hukumomin Iran ba su fitar da cikakken martani kai tsaye ba, sai dai masana sun yi hasashen cewa kowane mataki da Tehran za ta ɗauka to zai iya kasancewa na taka tsantsan ne domin gujewa ƙarin rikici. Masana harkokin tsaro da diplomasiya sun ce matakin na Trump na iya zama farkon martani a sasanta rikicin da zai kawo zaman lafiya a Gabas Tsakiya, duk da cewa akwai buƙatar kulawa da tsarin diplomasiya da kuma goyon bayan ƙasashen duniya. Rahoton ya nuna cewa idan har an samu dakatar da farmakin na soji, to hakan zai taimaka matuƙa wajen rage asarar rayuka da kawo kwanciyar hankali ga jama'a da samar da dama ga tattaunawa ta diplomasiya tsakanin Amurka da kuma Jamhuriyar Musuluncin ta Iran. Sahura Usman, FVM Hausa International.